Yanzu idan aka tambaye ka shin wani kuɗi ne yafi kowane kuɗi daraja a faɗin duniya, na san zaka iya cewa dalar Amurka ko euro, wanda ba haka bane ba. Amma yanzu zan lissafo muku 10 na farko daga cikin kuɗi mafi daraja a duniya a shekarar 2025 da kuma dalilan da yasa suke da daraja. Za mu fara da ƙasa. Abin mamaki, dalar Amurka ita ce ta 10. Dalili kuwa ta kasance abin ajiyar ƙasashe da mutane da dama a faɗin duniya, wato reserve currency. Da ita ake amfani wajen yin kasuwancin duniya, cinikayya da zuba hannun jari, wanda hakan ya sa ta zamo ta ɗaya daga cikin kuɗaɗe mafi daraja a shekarar 2025, duk da cewa ba ta kan jadawali. Na tara ita ce euro. Ana amfani da euro a ƙasashe 20 na Turai, wato European countries, sannan yana ɗaya daga cikin manyan tattalin arziki mafi daidaito a duniya. Na takwas shine Swiss franc, kuɗin ƙasar Switzerland. Ita kanta wannan ƙasa ita ce ƙashin bayan kuɗin ƙasarta, domin suna damawa da kowa a fagen siyasar duniya, sannan suna da tsari hada-hadan kuɗi mafi inganci da ban zamani, wanda hakan yasa farashin kuɗin nasu bai cika hawa da sauka ba. Dalilan da yasa wasu suka zaɓe su a matsayin abin ajiyar su. Ta bakwai ita ce dalar Saudi Dinar. Gwamnatin wannan ƙasa babu ruwanta karɓar haraji akan komai, wanda hakan yake janyo masu zuba hannun jarin biliyoyin daloli daga waje, kuma hakan shi ke ƙara ƙarfin kuɗin ƙasar daga waje. Na shida shine Gibraltar Pound. Kuɗin ƙasar ya kasance yana shaƙan numfashi ne daga kuɗin ƙasar Birtaniya, wato British Pounds. Farashin su kai da kai yake tafiya, wani baya wuce wani, sannan ƙasar na ƙaruwa da ƙarfin tattalin arzikin Birtaniya. Bugu da ƙari, suna samun maƙudan kuɗaɗe daga masu yawon buɗe ido, wanda hakan ke ƙara ma kuɗin ƙasar su ƙarfi a idon duniya. Na biyar, British Pounds, kuɗin ƙasar Birtaniya. Kuɗin ƙasar ya kasance mafi daɗewa, ko kuma in ce mafi tsufa a duniya, wanda har yanzu ake amfani da shi. Bugu da ƙari, tattalin arzikin Birtaniya yana da tasiri sosai akan siyasar duniya, wanda hakan ya sa British Pound ya fi zama kuɗin da aka fi amfani da shi a kasuwanci, wato trading, kuma an aminta da shi sosai. Na huɗu shine Jordanian dinar, kuɗin ƙasar Jordan. Kuɗin bai dogara da man fetur ba sosai kamar sauran maƙwabtansu, sannan farashinsa yana tafiya ne kai da kai kamar dalar Amurka, wani baya wuce wani. Dalilin da yasa suke samun masu zuba hannun jari sosai daga waje. Hakan shi ke ƙara ma kuɗin nasu ƙarfi a idon duniya. Na uku shine Omani Rial, kuɗin ƙasar Oman. Wannan ƙasa dai ta dogara sosai da fetur, da ɗanyen man fetur da tataccen man fetur, sannan gwamnatin ƙasar na ƙoƙari matuƙa wajen rage dogaro da man fetur ɗin, wanda hakan ya sa farashin kuɗin ƙasar bai cika hawa da sauka ba. Na biyu shine Bahraini dinar, wato kuɗin ƙasar Bahrain. Kamar Oman, ita ma ta dogara sosai da fitar da mai, sai dai tana fitar da gas fiye da tsammani. Bugu da ƙari, ta kasance babban dandamalin kasuwanci a Gabas ta Tsakiya. Zo na ɗaya kuma yafi kowace ƙasa daraja a duniya har yau har gobe shine Kuwait dinar, kuɗin ƙasar Kuwait. Ƙasar ta dogara baki ɗaya da fetur, tana da tattalin arziki mafi daidaito a faɗin duniya da kuma dokokin kasuwanci masu tsauri. Gwamnatin ta taƙaita yawan al'ummar ƙasar, sannan suna da babban GDP, wanda hakan ke ƙara ƙimar kuɗin ƙasar a idon duniya. Don haka, a yayin da kuke tsammanin cewa dalar Amurka